Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo. Yau na zo muku da update, ko in ce na zo muku da wasu abubuwa da ya kamata a ce kun sani dangane da Pi Network a cikin wannan watan na May. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, to ga alamar subscribe nan daga ƙasa, sai ka daure ka danna min. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Yawwa, idan kuka duba, Pi Network sun ɗan canza wani kamar wallpaper zan ce muku ko menene, ga nan dai sun canza. Idan kuka kula kuma sun rubuta ecosystem announcement. To a nan sun ce a Pi ecosystem announce will be released on May 14. Suka ce tune in to find out what is coming next. Nan a nan suna magana ne, suka ce Pi ecosystem announcement release, za su saki wani sanarwa a 14 ga watan May. Sannan sun ce ku saurara domin ku ga ko ku ji abin da zai faru a wannan lokacin ko kuma a lokacin. Wannan kenan, ga nan idan kuka kula, 14 ga watan May za su saki sanarwar. To sanarwar ba mu san akan me za su yi ba. Duk inda dai aka ce ecosystem, ana magana ne akan abin da ya shafi kamar haɗin gwiwa ko su dai a Pi Network idan aka ce ecosystem, abubuwa guda kamar uku ne: tsarin mu'amala, tsarin haɗin gwiwa, sabon tsarin Pi. To waɗannan abubuwa guda uku dole a samu guda ɗaya da za su fitar a wannan rana. Wannan kenan. Sannan kuma shi wannan tsarin na ecosystem ta yiwu ya shafi miners, ta yiwu ya shafi kuma ba miners ba, irin masu jigajigan Pi Network, ta yiwu wannan tsarin su zai shafa, amma na fi ganin cewa tsarin zai shafe mu. Yawwa, sannan abin da zan ƙara muku da shi shine ka tabbatar kafin lokacin duk wanda bai yi confirm wallet ba ya je ya yi confirm wallet, saboda na sha faɗi, na sha bidiyo akan confirm wallet. Ka tabbatar ka yi confirm wallet, ka tabbatar da wallet ɗinka ita ce a kai. Sannan saboda za a iya maman mutane a ce ko za a yi next migrating ko kuma first migrating waɗanda ba a yi mawa ba. Yawwa, ka tabbatar ka yi confirm wallet. Idan ka yi confirm wallet, confirm wallet ɗinka ya yi, za su tura ma saƙo a cikin Gmail, sai ka je ka verify akan Gmail ɗin. Kana taɓawa zai yi verify, shi kenan, sai ka dawo. Idan ka dawo ka ga cewa sign acknowledgement naka ya yi red, to ainihin waccan wallet ɗin ba taka ba ce ba. Idan kuma ka ga bai yi red ba, nan gurin ya wannan line underline na, ko in ce maka margin line ɗin nan, idan ka ga bai yi red ba gaba ɗaya wannan layin, to hakan na nufin cewa wallet, ainihin wallet ɗinka ce. Amma da ka ga ya yi jan layi gurin, to gaskiya ba wallet ɗinka ba ce waccan, sai ka zo ka yi confirm wallet, sai ka yi sign acknowledgement ɗin da sabuwar passphrase ɗin, ai da wannan passphrase ɗin da kake amfani. Alamu sun nuna cewa to waccan wallet ɗin ba taka ba ce ba, wannan ita ce ainihin taka, sai ka yi confirm wallet. Wannan kenan. Yawwa, zan ajiye muku Facebook account ɗina a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar tambaya akan bidiyon da nake ɗorawa, sai ka je ka yi joining ko kuma ka yi searching, sai ka yi mun magana a can. Saboda a can ne ya kamata a ce ana amsa tambayoyi. Wanda ke da tambaya zai iya zuwa ya mun magana a Facebook. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.